A ƙarshe dai, analysis ɗina wanda na yi akan Argentina ya tabbata da nake ce muku World Cup ɗin nan zai zame ya zama campaign na Yahudawa baki ɗaya. Yanzu abin da ke wakana, ba san raina nake faɗa ba, yanzu abin da ke wakana, ambassador na Argentina wanda ke zaune a Jerusalem ya ɗauki bal da rigar Argentina ya je ya miƙa wa Netanyahu ziyara, yake bashi namba kuma yake bashi bal ya riƙe, har ya kira ma shi kansa shugaban ƙasar wannan shugaban ƙasar Argentina suka gaisa da Netanyahu. Netanyahu yake ce masa, "Tabbas za mu supporting ɗinka sosai, nasarar ku kamar nasarar mu ce," da abubuwa kala kala. Ku abin bai taɓa shiga ƙwaƙwalwa, bai taɓa, ba ku taɓa kanku tambayar ba ta yaya aka yanzu wannan abu ma me ya kawo dan Allah Yahuda cikin wannan abin? Saboda me? World Cup ya ɗaya daga cikin abin da yake jawo hankalin miliyoyin ko ce biliyoyin jama'a da sassan duniya. Kowa yana kallon football, kuma football tana ɗaya daga cikin abubuwa da take shiga ran mutane. Shi yasa wani za ku ji in ambaci an taɓa wanda kake so, wani ma kai ka zagi ko ka faɗi magana saboda abin da kake so kenan. To su kuma wannan abin da kake so ɗin nan za su yi amfani da shi su dinga yaɗa manufarsu da aƙidunsu. Na san cewa ba kwa son Netanyahu, ko ba haka ba, amma ni gaskiya ce na zo nake faɗa, kuma na analysis a kai nake ce muku wannan abin zai zama propaganda ga baki ɗaya na Israel ga baki ɗaya. A yanzu haka gashi nan shi kansa shugaban ƙasar Argentina ya yi submitting, kuma da wasu halaye dama na 'yan Argentina sun nuna Messi dama mutumin kirki ce. Maganar gaskiya, ban taɓa cewa ya tsani musulmi, Messi mutumin kirki ne, amma akwai wasu halayensa waɗanda sun bambanta a tsari na harkar geopolitics. Kun gane yadda yake supporting ɗin Yahuda. Messi ba Yahude ba ne ba, amma Yahuda suna control ɗin shi, yana yin abin da suke so. Kun gane, ban ce azzalimi ba ne, ban ce wani a mutumin kirki ne gaskiya, amma ku sani cewa wannan World Cup ɗin ya zama gabaki ɗaya propaganda na Yahuda. Da ba dan magajin garin New York ba, Mayor na New York ya ce duk sanda Netanyahu ya shigo United States ya sauka a New York, sai ya danke shi, ya miƙa shi hukuma, sun miƙa shi Hague, ya an tura shi Netherlands, ya fuskanci arrest warrant ɗin shi da aka sa masa globally. Abin da ke wakana kenan. To ba zai iya shiga ba saboda magajin garin New York ya yi alwashin zai kama shi. To da sai yanzu Netanyahu ya je wannan final ɗin a bawa Messi kuma zo da shi a zo kamar yadda Larabawa suka sa masa wannan rigan nan, haka shi ma zai zo ya bashi na Israel da wasu abubuwa da dama. Gabaki ɗaya yanzu kaf wannan bal yanzu ta zama hankalin Yahudawa. Kurin dai ku san dai me kuke yi dai. Don za ka supporting abin ka supporting ɗinka, ban hana ka ba, gaskiya wannan ra'ayinka ne, amma ba zai in zo in kama magana ba. Eh, duk da cewa ni dan adam ne, ina kuskure, zan iya ƙasar raina wani zubin, amma ku sani cewa duk abin da analysis ɗin da na yi na predicting ɗin shi akan abin da zai faru, in dai ka bi labari na, gashi ne yana ta zuwa gaske, yana ta zuwa gaske. Wannan gabaki ɗaya nasarar Argentina ta fara koma hannun Yahudawa. Allah ne kaɗai san irin amfanin da za ta yi da ita, su manipulating ɗin media da abubuwa kala-kala na campaign. In kana so ka saurari me aka ce a audio ɗin nan, ba zan iya dinga sa muku audio ba saboda bana son copyright issue a account ɗina, saboda muna samun arziki da Facebook. To ba zan dinga muku play ɗin abubuwa saboda bana so copyright issue ya dinga zuwa. Ku shiga Telegram ɗina, zan ajiye muku link channel, ko kuma a TikTok kake ko Instagram, ka shiga bio ɗina, za ka ga link na Telegram, ka shiga subscribe, zan sa maka bidiyon na Argentina nan da wannan ambassador Argentina da Netanyahu, abubuwan da suka tattauna.